Abu Yasir Institute makaranta. Ilimi kyauta suke bayarwa don taimakon mutane. Abu Yasir Institute makaranta. Ilimi kyauta suke bayarwa don taimakon
Mai dai akai, mai dai akai, mai dai akai, mai dai akai. Rayuwa ta duniya dandalin gwagwarmaya, mai karantar da ɗan adam ko da ba shi da tsangaya. Ɗan uwa daina tutiya ɗan kana ji da lafiya, ga wani can ɗawainiya, yaya zai yi tafiya? Tuna Allah komai kake, ko gida ko a tsallake. Mai dai akai, mai dai akai.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu kallonmu da sauraro, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri mai farin jini, wato shirin Mene Akai, shirin da ya saba zuwa muku daga wannan tasha tamu mai albarka, wato Abu Yasir Institute. To yau ma ga mu a cikin wannan shirin, ni Habibu Lafazi tare da abokiyar aiki na.
To masu kallon mu da sauraron mu, Asma'u Sadiq ke mana fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya.
To masha Allah, Hajiya Asma'u, yau ma ga
Yau gashi gaskiya yau ma mun ƙara zagayewa sosai
cikin wannan shiri wanda ko da yaushe ba ma rasa abin cewa.
Gaskiya ne.
So alhamdulillahi, yau maudu'in da ya kamata mu ɗauka akan hali ne da al'umma suke ciki, wanda dama shi wannan shirin yana duba ne ga yanayin ma'amaloli na rayuwa, abubuwa dai abinci ko wata wata matsalar mu kawo ta daga baya sai a fitar da
Gaskiya ne, a ga kowa me zai iya yi a kai.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Gaskiya ne.
To masu kalmar da sauraron mu, kafin mu ci gaba a dakace mu.
Abu Yasir Institute ta zamani ta fito, muradin ta mayar da al'umma hanyar gaskiya.
Ku zo ga wani al
To masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da dawowa a cikin shirin Mene a kai daga wannan tasha ta wato Abu Yasir Institute. Kuma kamar yadda abokin aiki Habibu ya faɗa, yau za mu tattauna ne akan abin da ya shafi matsalolin rayuwa, ko in ce mu kalli tsadar rayuwa haɗe da algus. Wato abin da yasa, yawwa, abu guda ɗaya ne. Yawwa, abin da yasa na ce mu kalli tsadar rayuwa, ka san yawanci gaskiya magana ta Allah, duk wanda yake rayuwa a cikin duniyar nan a wannan karni na 21 ya san cewa an shiga wani babi.
Gaskiya ne, ko ina da ina.
Ko ina, ko ina abubuwa sun cakuɗe, sun rikice, abubuwa dai sun zama wani iri wanda kusan al'umma dai suna neman ɗauki.
Gaskiya ne.
Kullum ina yawan faɗe cewa idan abubuwa suka taso irin wannan, addu'a ita ya kamata mu rinƙa yi a matsayin mu na musulmai don mu samu sassaucin rayuwa. Yanzu ka duba halin da ake ciki na tsadar rayuwa. Duk abin da zaka yanzu a rayuwa, abin da kake gani zaka yi shi da ba komai ba ne, amma yanzu zaka ga ya gagare ka.
Kuma kin san wani abu da kika yi magana kika abin sai na ji kin ƙara wayar da ni nan da nan a kalamanki, da dama ya kamata a dinga gaya masu sauraro ko al'umma cewa ita fa wannan tsadar rayuwa da yanayi da ake ciki ba wai iya yankin da kake ba ne ba, abu ne na duk duniya.
Na duk duniya, ko ina da irin abin da ya same su.
Gaskiya ne, dan dai kai kawai ga inda kake, kai inda kake ne ya dame ka haka.
Kuma ya danganta da akwai abubuwa da yawa da yake kawo mana, akwai rashin tsari, akwai sakaci ga shugabanci. Wani lokacin zaka ga cewa ko da gwamnati idan ta yi doka ba a bi. Ka gane yake nufi? Kai ma kanka in kai doka a gidanka ba koyaushe ake bi ba. Kai ma kanka in ka siyo abu ka zo kai wannan, in ka kalli misali yadda ake al'amuran yan kasuwancin, abin zai baka mamaki, zai baka tsoro. Mutum ne ya siyo kaya ya fi shekara nawa. Ni akwai mutumin da na san cewa ya daɗe yana tara barkono da ka sani. Wallahi tallahi ya daɗe yana tara barkono, ya kai shekara 3 yana tara barkono.
Kuma wata ba irin masu kuɗin da muke zagi a cikin mu ne.
Ya tara barkonon, wai kawai jira yake yayi tsada. To yanzu saboda Allah da Annabi, a matsayinka na musulmi, a matsayinka na wanda kake so rayuwa ta inganta, a ce Ka tara wani abu, wai kai jira kake yi har sai yayi tsada tukunna ka fito da mutane, tukunna ka saida musu.
Kuma bayan tsadan nan masifa.
Bayan tsadar da ake ciki.
Ya mata tanadi, shi yana son masifa.
Shi tsadar yau tanadi. Kuma in muka kalli irin wannan abin suna da yawa.
Kuma amma Hajiya Asma'u, abin da irin mutanen da ya kamata su fahimta, kai ka siyo abu da arha kana jiran sai yayi tsada. To wataƙila fa duk sanda ya tashi yin tsada, kai ma kana buƙatar wani abu da zaka siya.
Sosai.
Shi ma abin da zaka siya din yayi tsada.
Kuma kai ne da gobe ma ka siyo kaya ka ajiye, in ka je ka mutu fa.
Gaskiya ne.
Ka ajiye, ai duk koyaune lokaci ka rinka kanka kyakkyawan tanadi. Kuma magana ta gaskiya shine, yawanci zaka ji ana ta cewa abubuwa, sai ka ji an ce wai dala ta tashi, waye ya tashi, ɗata in zaka ci sai ka ga yanzu misali da in ana bozo irin su karas, su sauran abubuwan more rayuwa, Yanzu irin wannan ma fa in baka da kuɗi ba baka isa ka ci ba.
10 naira 20. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Su ma in ka je siya sai ka ji wai sun yi tsada.
Wallahi.
Sai ka rasa ina zaka dosa. In kayan miya ne zaka siya a wahale, dan naman miyan nan ko dan kifin miya ba za ka iya ba. Shinkafan nan in zaka siye ta a cikin tashin hankali, taliya na abubuwa da yawa na rayuwa wanda dole sai ka yi amfani da su. Kai hatta ruwa wannan ya tsefe. Ruwa in ka ga yadda mutane suke shan wahala unguwanninsu da ruwa da abubuwa, wallahi tallahi a cikin wahala ake. To kuma ba wannan ba ne ba abin takaicin shine mu mutane, magana ta Allah, sai mun ji tsoron Allah.
Gaskiya ne.
Sai mun ji tsoron Allah akan kasuwanci, akan abubuwan da ake gina. Yanzu da yawa mafi akasari wasu daga cikin 'yan kasuwa, tunda ba duka aka tare aka zama ɗaya ba, su suke ta'assar yawa Su suke ta'azzara wannan abin.
Gaskiya ne. Kaso mafi rinjaye. Gaskiya ne, gaskiya.
Abubuwa suna cikin sauƙi, wai har tambaya ake fa na farashi. Idan ka je ka siyo kaya, wai in ka samu kaya ma da arha, kai ƙoƙari kake ka ɗaga shi, ka ɗaga shi. Kai wani fa da ƙyar yake samun kuɗin ma da zai zo ya sai kayan, amma kai ka je ka samo kaya arha, wani wallahi in ya dinga ɗaga farashi, kaga in ka je siya daidai da sukari, in ka je siya yau dan wanda za a tsifara maka daban, daidai da mai in zaka siya masifa, yadda za a gaya maka kuɗin sa daban. Duk wani abu da ka sani na buƙata wanda zaka yi, ni babu kai hatta gishiri wanda da kake ganin cewa ba komai ba ne, shi kansa yanzu ya tsefe.
Gishiri da ake rainawa.
To ka gaya min yaya al'umma su saka rayuwarsu? Abubuwan sun cakuɗe, sun rikice, kowa baya jin tausayin na ƙasa da shi. Kuma bari ka jin gaya maka, daga lokacin da mutum ya aka daina jin irin wannan tausayi, daga nan rayuwa ta zama inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A wannan kusan Kusan hadisi ne ma da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man la yarhaman nasu la yarhamullahu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk wanda baya jin tausayin mutane, Allah ba zai ji tausayin sa ba, ba zai ji kanshi ba.
To amma ka kalli irin rayuwa, ya kake gani?
Yawanci ba ma tausayin kan namu.
Duka a haka, duka a haka ake.
Shi sa Allah ya rabu
Mu kai ne ka je ka siyo abu, ka siyo shi da arha, ka zo ka jibge shi, kana neman wai sai lokacin da ya tashi zaka saida shi. Ko kuma abun takaici shine kana saida abu, kana tsaka da saida abu, kawai sai wannan abin yi tsada, kai naka fa bai kare ba, kawai sai ka ji labarin cewa saboda kullum cikin buga waya suke, ya ake ciki kasuwa, abu kaza ya ake ciki, Allah Allah sai su ji an ƙara.
Ka siyo shi.
Wai ka siyo abu ka kawo kantinka ko ka gurin sana'arka, ka ji labarin cewa ya ƙaru, ba fa ka je ka siyo wani ba, wannan fara fa na kantinka, wai a haka zaka saida shi ka ƙara, kuma aka ke ganin riba. Shi sa ka ga asara, an yi gobara, an yi asara, an yi wa duk wasu abubuwa da aka gani na rashin ci gaba, zaka ga suna faruwa da kayayyakin su saboda sun sa almundahana.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Ko kuma mutum ya je ya siyo abin ma ya zo ya algus. Bakin ciki da shine ɗaya, yanzu saboda tsadar rayuwa wasu suka kawo 'yan dabaru kuma na cutar da zalunta kansu.
Kai, abin da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kamar yadda kika faɗa dai, mafitar mu Ubangiji. Saboda kamar yadda muka fara a farkon program ɗin nan, kin yi magana akan abin duk duniya ne, ba mutum ba akan wani ƙasa ko wani sashe ba. So kin ga kawai abin da ya kamata mu kalle shi da siffar jarrabawa.
Sosai kuwa.
Saboda haka ita kuma jarrabawa matakin cinta guda biyu ne. Na farko dai kasancewar kana cikin jarrabawa, na biyu sai kai haƙuri. To amma a cikin jarrabawan nan ne kuma mutane suke amfani da wannan jarrabawar su kuma suna zalunci, suna ha'inci.
Ai ba takaici ba abun bakin ciki, Habibu, irin ka zo yanzu misali, da zai wahala kaga an ce wai mutum ya tashi wai ya kasa cin abincin safe da na rana da na dare.
Wahala.
Amma yanzu in ka duba, mutum guda ɗaya ma yake so ya ci, me yasa ba zai iya ci ba? Saboda abin da zai je ya ɗauko ya yi wannan abincin an tsaurara masa shi. Daidai da wannan gawayi da kake gani ana amfani da shi, wallahi tallahi yanzu mutum idan ya so da in ka siyo na ₦100, matar gida ta siyo na ₦100, za ta iya girke girke gidanta.
Ya isa.
Amma yanzu ba zai ishe ta wani abu ba.
Sai a kwana 2 ma. Ga gas ɗin ma duk da aka yi an huta da shi.
To in gas shi ma yana cikin tashin hankali. Mai wannan wanda za ka yi girki da shi ya tashi.
Ɗanɗano wanda zaka sa ka ji abincinka ya ɗanye daɗi ya tashi. Ba magana fa ake ta wai ta kifi ko nama ka saka ba, a'a, sai ma fa ka ci ma tukunna zaka to yaji shi kansa barkonon da kake gani ɓoye shi suke, ba sa fito da shi sai lokacin da ya tsada tukunna za a fito a saida mutum.
A samu dai a ci ko da bai da yaji.
Ta yaya mutum zai ji? Ta ina zai ji? Ga larure larure da suke faruwa da mutum, abubuwa da yawa, ga yanayin sana'a ma, duk sana'ar da kake ita kanta kafin ka juya ta ta zama wani abun ka more ta, ita ma abubuwan sun yi yawa. In kaya kake sarowa yanzu, ka duba diloli, in kana sarowa da sai ka sai dila 70,000, yanzu wajen 180,000, 170,000. Abin da ka siya shi da 30,000, 40,000, ka gaya mu in ka fito da kayan nawa zaka saida su?
Kuma abin da zai ƙara
Wasu kuma sun siya suna da shi da yawa, yana nan a ajiye, sun ajiye shi.
Wato wannan tsadar ba ta yi musu ba, so suke ya ƙara gaba.
Kullum akwai wanda buƙatar su tsada ta ƙaru, kuma in dai buƙatar mu tsada ta ƙaru, wallahi muna cikin wani hali, ba za mu zauna lafiya ba.
Abin da dai wani abin takaicin zaki ga kamar magidanci da ya saba wani irin dai ba yabo ba fallasa, za a ce gidansa kamar cefane na 500 misali. Wani dai idan ya irga kuɗin da yake kashewa a da, ba zai fi irin 1,500 ba, 2,000 gaba ɗaya abin da za a cin aka ƙididdiga. To kin ga ya kai matakin kamar 60,000 kenan a wata. To sai ki ga yanzu abin da zai yi na 60,000 ɗin nan, in bai wasa ba sai ya sa 150 zai masa.
Wallahi siyasa.
To kuma babban
Wani lokacin a satin ma ba a irin wannan tsadar da ake a wani satin ba, a satin ma ba sai ka cinye 60,000 ɗin ba.
Kuma shi kuma wata iya abin da yake samu nan 60 ɗin ne, ba ta yi gaba ba ta yi baya ba. To ya zai iya?
Allah ya sa mu dace. Masu kallon mu, kafin mu dora, a dakace mu.
Ku zo ga wani albish a yau, Allah ya hukunta ya bayyana duniya.
Abu Yasir ta fito.
Abu Yasir Institute ta zamani ta fito, muradin ta kiran maza da matan musu karkato ga sabon tsarin da ke nufin fayyace gaskiya.
Abu Yasir Institute ta zamani ta fito, muradin ta mayar da
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم.
To, masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da dawowa. Har yanzu dai muna cikin wannan shiri naku na Menai a kai, tare da wannan tasha tamu mai albarka, wato Abu Yasir Institute. Tashar ku, tashar mu, tashar kowa da kowa da ta saba kawo muku abubuwa da suka danganci addinin Musulunci da al'adu da zamantakewa, wanda a cikin zamantakewa yau muke muke damalmalewa.
Gaskiya ne. A gaskiya kuma idan masu kallon mu da sauraro ba su manta ba, muna magana ne akan abin da ya shafi tsadar rayuwa. Ya shafe ki, ya shafe ka, ya shafe ni, ya shafi kowa da kowa.
Kuma duk ya dame
Kuma ya dame mu, ya damu duniya baki ɗaya, saboda a kowa a cikin ta yake. Kuma duk wanda ya san yana siyan abu da yanzu, ka duba misali da ka ɗauko kafin mu tafi hutu, ka ɗauko abin da ya shafi iyali cikin gida.
akan cikin gida.
Yanzu da sai ka ba da, akwai wanda suke ba da 200 kuɗin cefa ne su tafi. Amma yanzu ko 500 ka ba da, sai ka ga uwar gida tana zambare zambare, ta shiga masifa, saboda ta san mutum, musamman ma an bata da sana'a da ta iya cikawa, sai ga ana ta ganda gande.
Sai ta rasa ma me za
Sai ta rasa. Kuma yanzu wani lokacin ma saboda ya je bai ne ya samo din bai samo ba, ya je a haka aka je aka dawo, in an bata 500 din ma, wani yana tunanin cewa bai hadda awo ma za ta yi a ciki. To ka gaya min me za ta auna? Wani abu ne na 500 za ta auna? Ko gari ne na san yanzu ya fi 500. Me za ta auna? Me za su yi? To shine zaka ga irin rayuwar ma gaba ɗaya, rayuwar zamantakewa auren ma ba a jin daɗin ta.
Shi sa kullum muke ba wa matan haƙuri, mu ma mazan mai haƙuri, kuma kuma ku dinga yin haƙuri saboda yanayin da ake ciki.
Dole sai kai haƙuri. Haka ne.
Sosai ma kuwa.
Saboda yanzu misali kaga kamar yadda muke ta magana akan tsadar rayuwa, su 'yan kasuwa wasu daga ciki, magana ta Allah, ba sa tsoron Allah. Abin da yasa na ce ba sa tsoron Allah shine abubuwan da ake kawo ake saidawa, wallahi tallahi akwai abubuwan da ba su tashi ba. Ba su tashi ba, ya daɗe. Wani kaya ne, Habibu, wani sto ne da shi, sai ajiye masa kaya ya fi na shekara 5. Akwai sto ɗin da aka taɓa ajiye waken suya da wake, wallahi ƙarshe sai asararsa aka yi da mutumin ya mutu. Wallahi aka fito da su sun lalace. Abin takaici kaga duk hikimar da duk hikimar da ya Habibu, a ina irin drum drum ɗin nan, a irin su ya zuba abin, aka sa chemical.
Mora ba, mutane ba su mora ba, ya bari ya
Aka sa chemical, chemical ɗin da aka saka ma zai iya sa wa mutum cuta. Sai ga yawanci da yawa abubuwa suna samun mutane cututtuka da yawa.
Astaghfirullah. Mutum zai ce wa Allah.
To wallahi tallaka haka aka rinka fito da abin. Yanzu kaga bai fito ya saida wa talakawa a yanda ya kamata ya saida musu su amfana ba.
Shi bai ci ba.
Shi bai ci ba, ƴaƴansa ba su ci ba, Magadan ma da ya ban musu ya lalace.
Magadan bai ban musu ba.
Kuma in ya tafi lahira me zai ce wa Allah?
Allah shi ya da bawansa.
Sai ya hukunta shi.
Gaskiya ne.
To irin waɗannan muna da su da yawa, mutane irin waɗannan wallahi muna da su. Al'umma sai an ji tsoron Allah.
Wato tsadar da idan kika ɗauke ta kacokan rashin tausayawa mu kanmu da kanmu ne haka.
Har da rashin tausayi Da san kai. Daman daga ran da mutane suka so san rai da san kansu, ba za su yi abu mai daidai ba.
San rai kawai. Inna lillahi wa inna zagin hukuma.
Dole abubuwan da su riƙa kawai ci barkatai za a dinga yi.
Ana ta zagin shugaban kasa.
Hukuma Ba sai ka gyara ba, tun daga gida ake fara gyara.
Gaskiya ne.
Akwai abubuwan da ba na hukuma ba ne ba.
Gaskiya.
Sai mun gyara mu kanmu. Ba mu san abin da yake mana zafi ba, mu san ciwon kanmu ba.
Gaskiya.
Ya za a yi hukuma ta kalle mu? Ya za a ta san me muke wannan?
Gaskiya.
So nawa ma hukuma za ta ba da abin a cinye, ta ba da abin, ko lokacin da aka yi larura ta taso aka rinka rarraba abubuwan cicika da waye abubuwa da yawa. Har yanzu akwai irin abinciccikan nan da aka ɓoye na al'umma. To ka gaya min, aina irin waɗannan a ina ne hukuma za ta zo ta tsawatar? Kai kanka a gidanka ma ba kai ba. Ka ɗauko abinci daga kasuwa, ka je ka buɗe wani sto, ka dankara, ka zuba, kuma kana kallo lokacin da hukuma take zo take duba irin wannan abin take ka. Yanzu ka duba ko lokacin azumi idan ya zo, wai a ce ba lokacin da abubuwa za su tashi su yi tsada su yi kuma sai irin lokacin, irin wannan lokacin.
Kuma kin ga irin wannan kaɗai ya kamata ma mu gane cewar ba komai ne da hukuma ba, saboda hukuma dai na tabbatar da ko ba ta Allah ba ce, da wuya sai an dubi lokacin azumi a ce an ƙarawa 'yan kasuwa haraji, ko ba haka ba? Dan za su fake da haraji ne aka ƙara har suka yi wannan suka ƙara farashi su ma.
Ai ka san abin da yake faruwa shine su kansu 'yan kasuwa suna da wani abu guda ɗaya. Tsakaninsu ma cutar kansu suke da kansu tsakaninsu, don mutum zai samu kaya a arha, kuma shi kaɗai yake da wannan kayan. Da wani abu da suke wani tara-tara sai su tare kayan ma. Mutum ɗaya ne mai kuɗi, za a zo da kaya sai ya tare. Idan ya tare kayan ya siya, ya sai da kayan gabaki ɗaya, ya karɓe kayan. To ku kuma da za ku zo 'yan kasuwa ku zo ku siya, sai ya hura wuta, saboda ai kaga ba kayan a kasuwa, shi kaɗai yake da kayan.
Kaɗai mallaka.
Yawwa.
Saboda haka sai yadda ya farashi.
To sai yadda ya farashi, zai yi ta farashi, zai yi ta farashi, kuma abu ne zai samu wanda ake da bukatarsa, dole sai ka neme shi ka yi amfani da shi. Don haka zai ta hura wuta, zai ta hura, ku kuma za ku siya. Ku kuma in kuka siya, maimakon in kun siya, tunda ai ku siya kuma da arha ba, maimakon a yadda kuka siya kuma ku dan sassauta, to ku kuma in za ku saida wa mutane kuma sai kun ƙara. Su kuma waɗanda suka siya su ma in za su je su siya a su saida a unguwanni sai an ƙara. Wasu za su siya matan gida ko wasu masu saida a unguwa su ma su ƙara. To haka za a yi ta, haka za a yi ta, har a zo kaga sai an ƙare wa abun gudu, sai abun ya zama ka rasa yadda za ka yi da rayuwarka, an takure ka, an tsoke ka.
Kuma dole mutum yana buƙatar sa dan ya Gaskiya dole ne, dole ne.
Kada yanzu baka buƙatar abinci? Sai ka ci abinci. Kana buƙatar ruwa, kana buƙatar magani.
Dole ne, Dole ne.
Haka ne, duk wani abu na rayuwa kana buƙatar sa. To ka gaya min abubuwan da kake da buƙata yanzu wanda ba a tashi maka shi suwa. Sutura wannan in zaka saka ta sai kana da kuɗi. Kuɗin nan yadda zaka same su sai ka sha wahala. In ka samo kuɗin nan ka zo kana son ka sai abin nan, sai an yi maka tsada. In an kawo mai kyau ma, gobe sai an yi maka mara kyau.
Gaskiya ne. Dan yanzu kin ga mara kyau kuma da mai kyau duk ya zama duk ya haɗe. Da ne zaka je siyan makilin misali, abin goge baki, sai ka yi zaɓe. Yanzu ko kawai kowanne ma siya ake. Kuma gaskiyar magana, wato ita wannan tsadar rayuwa da muke ta magana a kai, idan aka ce da laifin hukuma, yes, da na hukuma.
Ai, duk abubuwa akwai hukuma.
Saboda hukuma su ne jagorori, ai su ne masu sa ido, amfanin su su bibiya idan 'yan kasuwan ne a kira su a zauna a yi mai ita kanta gwamnati da yadda za a yi ta ɗan rage wa mutane raɗaɗi. To amma wai iyazu billahi, sai ki ga wai ana cikin wannan matsala irin sai a ce an janye kuma wani tallafi, sai a ƙara shiga matsala. Kin ga duk abu ne dai da ya danganci hukuma da 'yan kasuwa.
Yanzu ka gaya min duk wannan abin awa ake duk, amma wai an fa daina zancen wai masu karamar sana'a. Duk wanda yake rayuwa, duk kuɗin ka, duk mulkin ka, kana cikin rayuwar nan. Kuma dole sai ta taɓa ka. Abin da ya sa ta taɓa ka, idan kai kana da kuɗi, misali ka tafi ƙasar waje, ko kuma kana da wani abu, ka ɗauke iyalinka ka kai su makaranta mai kyau, rayuwa mai kyau, ilimi mai kyau, duk ka yi wannan, kana da 'yan uwa, baka isa ka ɗauke duka danginka ba.
Ba zai yi ba.
Dole suna nan suna rayuwa.
Ba zai yi ba.
Ko wani naka wanda kasancewa shi ma ya shiga tsadar rayuwa, duk suna nan. To kaga ko dole kana cikin wannan rayuwa.
Dole kana ciki, Dole kana ciki.
Dole zaka saka shi a ciki, kuma dole sai mun haɗa mun ba da gudunmawa.
Gaskiya ne.
Babu wanda za gyaran nan ba zai ba.
Gaskiya.
Gwamnati za ta gyara abu ne ita kaɗai?
A ba zai
Kuma bakin ku, ku ɗan kasuwa, bakin ku bai yi daidai ba.
Gaskiya.
Bakin Alhaji wane daban, bakin Alhaji wane daban.
Gaskiya.
Ta yaya kake ganin za a sami gyara? Sai fa an zo fa akwai waɗanda suke son a yi gyaran, an zo an ce gaskiya kasuwan nan abubuwa sun yi yawa, ya kamata a gyaggyara abubuwan nan. Wallahi tallahi wasu suka yi tsallan baɗe za su ce su ba su yadda ba da wannan abin, ba za a gyara ba. Kuma suna da 'yan uwa da kowa da komai. Daman duk abubuwan da ake akan talaka ne.
Wani shi kanshi yan uwan nasa ma masifar da suke ciki, ina ruwan shi? Wani fa kin san fa kawai daga shi sai gidansa. Magana ce yanzu fa ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un da ake cewa kowa ya sallah da alolarsa.
To kullum da an yi magana sai a rinka dala ta tashi, kullum sai a rinka dala ta tashi. Duk abin da zaka siya in ka je siya a wahala, komai ka siya a wahala. In ka siya abun ma ba nagartacce ba, in ka zo zaka yi amfani da abun a matsala. Go in ka siyo har fargaba kake. Wallahi akwai wanda ya ce mu, ya ce wallahi tallahi Asma'u, fargaba na ya kare. Ya ce duk sanda ya je sai an daga.
Sai an
Ya ce taliya haɗa dai za ka yi kai ai kai ko kwana 2 kai zuwa 3 ka tafi ka ƙara siya.
Komai bai da
Wallahi sai ka je ka tara ka kawai sai abin da ka gani.
To, har ila yau dai muna cikin wannan shiri, ga yanayin lokaci ya hajiya. Ya kamata dai dole ba ko da
Gaskiya ne. Gaskiya sai dai a shiri na gaba ba.
Eh, sai mu dora insha Allah. To alhamdulillah, da a madadin sauran abokan aiki, daga masu ɗaukar hoto zuwa masu tacewa, duk na cikin wannan tasha ta mai albarka ta Abu Yasir, da kuma shi shugaban gaba ɗaya wato Abu Yasir, wanda dai shi yake ka ɗaukar nauyin waɗannan hidindimu da ake na addini da sauran ma'amalolin rayuwa. Ni Habibu Lafazi tare da abokiyar aiki na
To Asma'u Sadin nake cewa abin da muka yi daidai Allah ya sa mana albarka, wanda muka yi kuskure kuma daga tuntuɓan harshe ne. Da fatan za mu haɗu da ku a shiri na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mu huta lafiya.
Abu Yasir Institute makaranta. Ilimi kyauta suke bayarwa don taimakon mutane. Abu Yasir Institute makaranta. Ilimi kyauta suke bayarwa don taimakon
Mai dai akai, mai dai akai, mai dai akai, mai dai akai. Rayuwa ta duniya dandalin gwagwarmaya, mai karantar da ɗan adam ko da ba shi da tsangaya. Ɗan uwa daina tutiya, ɗan kana ji da lafiya, ga wani can ɗawainiya, yaya zai yi tafiya.